Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga ‘yan uwa musulmi don a fahimci addinin Musulunci daidai yacce ya kamata, yacce addinin Musulunci yake ya so a fahimce shi. A yau insha Allahu za mu haɗa ku da babban malamin nan namu shahararre, wato Sheikh Imam Muniru Adam Koza, inda Imam Muniru Adam Koza ya ba da amsa zuwa ga 'yan Izala akan maganar da 'yan Izala da yawa an san cewa ba sa son a ce mutum ya roƙi Allah ya ce Allah ya ba shi abu don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda malamin ya fito ya ba da amsa ya nuna cewa to ai haɗa Allah da manzon Allah ma shine Musulunci gaba ɗaya. Inda ya cikakken bayani ya nuna cewa to haɗa da Allah da manzon Allah shine Musulunci. Duk mutumin da ya je wa Allah ba da manzon Allah ba to ɗan wuta ne. Dole sai ka in kana so ka samu Allah lami lafiya, to ya zama dole ka je wa Allah da manzon Allah. Allah da manzon Allah ba sa rabuwa. Inda ya cikakken bayani ya kawo hujjoji sosai, sannan kuma ya kawo girmama darajar manzon, ya kawo darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya nuna cewa wannan ma fahimtar da ake kai na ba za a ce Allah ya mutum don Annabi Muhammadu ba, wato ana rusa ma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Imam Muniru Adam Koza a ci cikakken bayani da hujjoji da ya bayar tare da wasu darajoji da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ƙara kawowa insha Allahu. Kafin mu haɗa ku da malam, in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu mai albarka ne, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da kai. Sannan a danna mana like kuma a yaɗa wannan karatu, a yaɗa shi da sassa daban-daban da Allah, musamman irin su social media, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da sauran dai kafafen sadarwa da Allah da sauransu, don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
A malam yake faɗa mana daga cikin darajoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce idan wani zamani muka samu kanmu, idan ka yi magiya ka ce dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san muna cikin wata irin al'umma yanzu wanda Allah ya riga ya juya hankalin mutane. In an ga fari sai a mai da shi baki, in an ga baki a mai da shi fari. Amma idan ba haka ba, ina mamakin mutumin da idan an ce masa dan Annabi Muhammad, wai shin da za a ce wai ko bid'a ko shirka hada Allah da wani, yo wai shi Allah yana samuwa ya sani babu Annabi Muhammadu ne? Hada Allah da manzan Allah, al'ummar musulmi in ba mu sani ba, shine Musulunci. Duk wani yunkurinka na raba Allah da Annabi Muhammadu to shine kafirci. Misali, muna karantawa a hadisai kamar hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, da hadisin mahaifin shi, shahararren hadisi, hadisin Jibril, hadisin mahaifin shi da yake cewa da Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce akhbirni anil Islam, qala al islamu an tashhad Allah ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. To dan kai gaba a cikin 40 hadith, hadisi na uku, hadisi Abdullahi bin Umar ko, yace buniyal islamu ala khamsin, buniyal islamu ala khamsin. Mu riƙe wannan lissafin.
An gina musulunci akan tubali guda biyar. Idan ka tashi lissafi, zaka ji an ce shahadati Allah ilaha illallah, da ka ji wa adafi ne aka yi. To mu ɗau wannan lissafin mu gani, wa anna Muhammadar Rasulullah, ƙila a lissafin in ya zama daidai za a ce biyu, wa iqamis sala uku, wa ita'iz zaka huɗu, wa saumi Ramadan biyar, wa hajjil bait. Lissafin mu zai ba da shida. Amma dan kasancewa akwai wani abu, sai tun da farko sai da aka koya ma aka ce ka haddace ginshiƙan musulunci biyar ne. Dan idan ka yi lissafi kaga shidda, ka sake bita, kar ka manta an ce biyar ne, amma ka lissafa shidda, ka lissafa shidda, ka lissafa shidda, sai ka dawo ka ce ni ban gane ba. Sai a ce a'a, akwai wani biyu da ake haɗewa sai a ce ɗaya. Kuma wannan ɗayan biyun da za ka haɗe a ce ɗaya shine ma tauhidi, ba shirka ba. A iya fahimta ka in an haɗa ai an yi shirka ko? To yanzu sai ma ka haɗan ne za a samu tauhidi, Allahu Muhammadu. Shine Maulana ya ce idan har yanzu baka gamsu da ka je wa Allah da manzan Allah ba, ya ce to kai ɗin ka je, mu ɗin dai Annabi Muhammadun muka sani. To dan wa musulmi, duk mutumin da ya je wa Allah ba da Annabi Muhammadu ba, wallahi dan wuta ne. Da abin da zai faru, duk mutumin da yake ganin shi zai tafi zuwa ga Allah ba zai yi shirka ba, ba zai haɗa Allah da kowa ba, irin tunanin mai wannan tunanin, Allah zai ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga wani nan ya taho, ya ce kai tsaye waje na zai zo ko ba sai ya biyo ta kanka ba, to kauce, barni da shi, zarni. Ka san da kaji zarni, wa man khalaqtu wahida, akwai matsala. Zarni, ba ya ce shi zai same ni ba ne, ba sai ya bi ta kanka ba, to zarni wa man khalaqtu wahida. Dan haka zuwa wurin Allah shine zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kar ku ba kanku wahala, in dai Allah kuke so, to ga wakilin Allah. Mutane rashin sanin a addini da rashin sanin dalili, wasu harafiyun ne kawai, kawai a karanta harafi, ba istinbadi, ba tafakkuri, ba tadabburi, ba tafakkuhi a cikin lamarin addini. Sai ka ji ana ai in hada Allah da wani, kafirai ma laifinsu, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ka ji wauta. Wallahi kafirin da ya ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa ya kusa fin sanin Allah fiye da wanda yake cewa in ka ce dan Allah da annabi ka shirka. Har wancan ya so ya fi wannan sanin Allah. Shi wancan, ka san matsalar shi? A ayar zaka gane matsalar shi. Matsalar shi guda biyu ne. Na farko dai, ya fahimci ba a zuwa ga Allah haka nan zikau sai an biyo hanya, anan ya dace, sai an yi kamun kafa, anan ya dace. To sai ya samu matsala guda biyu. Matsala ta farko, wanda zaka kama kafa da shi ba sunan shi ba abun bauta, sunan shi wasila, tsani. Don haka sai suka kuskure suka ce to duk wanda zai zama tsani shi ma bauta masa za a yi. Don haka sai suke bauta wa gumaka, amma fa tsanantuwa suke so su yi da shi zuwa ga Allah. Sun gane ana buƙatan tsani kan a samu Allah. Sai suka ce to wanda zai zama tsani shi ma za a bauta masa. Suka ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Abu na biyu, shi kanshi gumakan da suka ɗauka sai zamana sun kuskure hanyar. Lallai ne akwai wanda sai an kama shi a je wurin Annabi Muhammadu, amma ba gunki ba ne, ba dutsi ba ne, ba rana ba ne, a je wurin Allah. Ba gunki ba ne, ba dutsi ba ne, ba rana ba ne, ba wata ba ne, shine Annabi Muhammad. Shi ya sanya Allah tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa mana samun Allah. Lallai a nan sun gano zuwa ga Allah sai da tsani. Sai Allah ya ƙara jaddada, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Ku ji tsoron Allah, amma zuwa ga Allah ku nemi tsani, ku nemi tsani. To idan kun nemi tsani, wasila sunan wanda zai kai ku zuwa ga Allah, ba ma'abudu ba. Allah shi kaɗai ne ma'abudu. Dan haka manzon Allah ba Allah ba ne, manzon Allah ba abin bauta ba ne, tsani ne zuwa ga Allah.
Amma dai lallai sai an riƙe shi aje a samu Allah. Shi yasa Allah da ya kawo mana shi sai ce kun gan shi, gashi nan Annabi Muhammadu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Annabi Muhammadu, ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Anan ba abin da Allah ya ce muku ba ko abin da Allah ya hana ku, abin da Annabi Muhammad ya muku umarni da abin da Annabi Muhammadu ya hana ku shine kawai ibada. Ku bi abin da ya zo muku da shi, ku guji abin da ya hana ku. Amma har yanzu manzo Allah ba abin bauta ba ne. Kusancin shi da Allah kuma wannan ba za ka iya ganewa ba. Duk mai yabo dai zai yi yabo, ya faɗi abin da zai iya faɗa. Amma akwai wata aya a cikin Alƙur'ani, wallahi da ba Alƙur'ani ta zo ba, da a duk kowane irin littafi ne ba Ƙur'ani ba, tawilin da za ta sha in ma har ba a ruguje ta ba a wajen waɗansu mutanen da yawa ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa mana a innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ka kalli wannan ayar, innal ladzina yubayi'unaka, yubayi'unaka kaful khitab ta manzo Allah, damiri ne, yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. In ka kalla kawai wajen kafin ne Annabi Muhammadu aka cire aka sa Allah a wurin. Yubayi'unaka, yubayi'una Allah. Akwai wani abu na kusancin da mai hankali ba zai iya riskar shi ba duk ƙarshen tunanin shi. Da a ƙara fuddo maka abun a fili, manzo Allah ya ba da hannun shi sun yi masa mubaya, a ce yadullahi, wannan hannun ba hannun Annabi Muhammadu ba, yadullahi za ku ce, kuma dole ka faɗa saboda Qur'ani ne ya faɗa. Allah ba jiki ba ne, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Dan haka amma dai akwai wani abu mai zurfi wanda ƙarshen abin da za ka iya cewa ba za a iya shiga tsakanin Allah da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yana da wata darajar da duk mai yabo, shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a cikin diwanin shi ko yake cewa talautu thana Allahi jalla jalaluhu alaika fama yughnil masaqi ba'da za ko fama tughnil masaqi ba'da za. Yace na karanta Alqur'ani, Allah da kanshi ya yabe ka ya Rasulullah. To kuma yanzu masana ƙwararru masu iya yabo, masu balaga da fasaha, me za su iya faɗa duk fasaharsu duk balagarsu bayan yabon da Allah ya maka ya Rasulullah? Don haka tsakanin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kawai dai mu sani kamar da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ita la tahtashil itra. Manzo Allah yana da boda guda biyu, kar ka ƙetare waccan in kai sama, kar ka dawo ƙasa da wannan in kayo ƙasa. Amma tsakanin wannan filin shi ne, duk abin da kaga dama ka faɗa, kar ka yi tunanin ka je wurin ma balle ka yi zaton zaka ƙure ko ka yi guluwi ko itra'i. Menene bodojin nan? Abdullahi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, kar ka wuce Abdullahi, duk abin da zaka yi kar ka wuce Abdullahi. Amma fa a cikin duk abin da ba Allah ba to shi sayyidu ne, ba ya da tamka a cikin duk abin da ba Allah ba. Wannan su ne bodojin da zaka kiyaye ya kai mai yaban manzan Allah. In ka yi sama Abdullahi ne, kar ka wuce nan. Idan ka taho kuma a cikin halittun Allah duk gaba ɗaya sayyidu ne shi, ba ya da tamka. Wannan halittan ko Ibrahimu ne, wannan halittan ko Musa ne, wannan halittan ko Isa ne, ba ya da tamka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. To in ka kiyaye wannan kai mai yabo, duk abin da ga dama ka faɗa, baka je wurin ba ma balle ka wuce. Da amadda atuhun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madan fihi wa hatakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Ko da yake lam yamtahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi a'yal wara fahamu ma'anahu falaysa yura fil qurbi wal bu'd fihi ghayru munfahimi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam.
Da haka duk abin da za a faɗa mana a filin maulidin manzan Allah na matsayin manzan Allah, wallahi za a iya, kowa zai zo ya faɗi abin da zai iya faɗa ne kawai. Tsakanin Allah da manzan Allah ba mai iya ganewa, tabaraka wa ta'ala. Da haka mun gode wa Allah da Allah ya yarda cikin ikon shi da falalar shi ya sanya muke ganin girman Annabi Muhammadu, ya sa muka yarda manzan Allah shugaban halittan Allah ne ga baki ɗaya, daidai lokacin da wasu suna nan suna dogaro da wata ayar da ko waƙafi ma ba sa iskiya balle su je ta, sai su tsaya don mi ibtiga alfitina to ibtiga a tawilihi kawai shine qul inna ma ana basharun mithlukum. A wurin nan ban zato ma akwai waƙafi, sai ka ƙara gaba, yuha ilayya annama ilahukumu ilahun wahid. Ashe tunda aka ce ana basharun mithlukum yuha ilayya, kai din ma yuha ilaika, ashe an samu farki tun daga nan. So daka malam ya faɗa mana hadisin ceto ɗin nan, dogon hadisi wanda idan an haɗu a ranar lahira ana nema a zo a nemi ɗauki daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya yarda ma ya yi hisabi ma kawai, in ma wutar za a aje wutar, an gaji da wannan zaman na rashin tabbas. Duk wani mai daraja a ranar sai da aka tuno shi, amma yan an je mi suka iya yi? Kowa kira yake nafsi nafsi nafsi. An je wurin Annabi Adam alaihi salam, an je wurin Annabi Nuhu, an je wurin Annabi Ibrahim, an je wurin Annabi Musa, an je wurin Annabi Isa alaihim wa ala nabiyyina afdalus salati wa tammu taslim. Amma kowanne sai ce nafsi nafsi. Me ya sanya Allah ya bari a ranar lahira sai da aka yi ta wannan yawon? Kuma ka lura da wani abu yanzu da Allah, ba duk an karanta hadisin nan mun sani ba? Wallahi duk da mun sani, in mun je lahira duk sai an yi wannan zagayen tukuna kafin a zo wajen manzon Allah. Wai why not ba za a je, an je ranar lahira sai a yi dare kawai, a tun duniya Annabi ya faɗa, ba mu iya tara, ba mu iya wannan, a je wurin Annabi Muhammadu mana. A'a, ai a cikin wannan zagayen akwai nuna darajar Annabi Muhammad. Idan ka yarda cewa duk wanda ba annabi ba Annabi Muhammad ya fi shi, duk wanda ba mursali ba Annabi Muhammad ya fi shi, saboda shi annabi ne mursali. Duk wanda ba ulul azmi minar rusuli ba Annabi Muhammad ya fi shi, saboda shi ulul azmi ne. Amma kana ji a ranka da ulul azmi Annabi Muhammadu da ulul azmi Annabi Ibrahim kan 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 suke, to nan ma sai a ce a'a, bari ka gani, bari a zo wani wuri, wata gabar da a ranar in mutum yana da wata gwanin taron nan zai yi ta a gani, a bi ulul azmi ulul azmin a ga za su iya. Ka san da ba a yi haka ba, da an tashi ranar lahira neman ceto kai tsaye za a yi ayari a je wurin manzan Allah. Manzan Allah ya yi ceto ya ce ana laha, ana laha ɗin nan. Da haka aka tsaya, wallahi yana gaya ma ba cikin wanda ba musulmi, har cikin musulmi masu gani ganin nan waje nabin manzan Allah, wani sai ya ce wannan wata maziya ce, ai ko gurin Annabi Musa ma aka je zai yi. Wallahi da sai wani ya faɗa. Amma sai Allah ya ce to shikenan, kana tuna Annabi Musa nan ko? Bari a je ka ji me zai ce. Kana tuna Annabi Ibrahim ko? Bari a je ka ji me zai ce. Dan haka sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za a faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a faɗa, amma ba za a san wane ne Annabi Muhammad ba. Za ka ɗauka taron tashin alkiyama, wallahi in ka tsaya ka bi a hankali, ka bi a hankali, ka kalli me zai faru a wannan taron, to za ka ga taron tashin alkiyama babban saƙon da yake son isarwa shine darajar manzan Allah. Kai ka ce an tara dukkan halitta ne don a nuna musu wane ne Annabi Muhammadu, kuma haka nan ɗin ne. Wanda ya san shi da wanda bai san shi ba, wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba, kowa dai ran nan ya gane wane ne Annabi Muhammad. Abu na biyu da nake so zan yi ta'aliki a cikin abin da shehi ya faɗa kafin ya sauka, wata nukta ce ƙila da yawa daga cikinmu tunaninsu baya kaiwa kanta, amma kuma in tunanin ya kai kanta ƙila suna ana wanda tunanin shi ya kai kanta ƙila zaka ji yana wa kanshi tambayoyi. Amma a cikin nan ma akwai wani nuni zuwa ga wata khasla mai girma ta Annabi Muhammad.
Malam ya faɗa mana da aka zo yaƙin Badar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi imdadin tawagar mumine da mala'iku har nawa? Har 5,000. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3,000 min al mala'ikati munzalin ko bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5,000 min al mala'ikati musawwamin. Allah ya saukar da mala'iku 5,000 dan su taya manzan Allah yaƙi a Badar, kuma an yi haka, ya tabbata an yi. An gane wannan? Abinda za mu tambayi kanmu, mala'ika 5,000 ya zo ta yin yaƙi, amma a yaƙin mutum 70 kawai aka kashe. Mala'ika 5,000 su suka zo ta yin yaƙi, amma duk da mala'ika 5,000 sun zo da gudunmuwar da suka bayar gaba ɗaya, mutum 70 kawai aka iya kashewa. Aka kama 70, sauran kuma suka sha da ƙyar. Ya za mu iya wannan tunanin? Duk ƙarfin mala'ika da ake faɗa da girman shi da sai ɗara shi, amma har 5,000 sun yi tarayya, amma mutum 70 aka iya kashewa kafirai. Tare da mala'ikun nan fa har wa yau su ne aka ɗau guda 19 kacal, aka je duk wani kafiri da za a saka a wuta, a mar azaba a wuta gaba ɗaya, masu tsara wannan prison ɗin mala'ika 19 ne, alaiha tisata shar. Ya za mu iya haɗa wannan tunanin? Saƙon guda ɗaya ne, rahamaniyar manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi bai zo don ya kashe mutane ba ne. Don haka ko da yake mala'iku har 5,000 sun sauka, ai mala'ika ɗaya ma in ya sauka zai iya kashe duk mutanen nan ya wuce. Ɗaya. Na faɗi ɗaya ne saboda babu rabin mala'ika, da sai in ce da ana rabin ce rabi ma in ya zo, to su dole in faɗi ɗaya don ba a rabin mala'ika. Ɗaya in ya zo, don Allah ba maganan mutum 1,000 a Badar ba, mala'ika ɗaya ba zai iya kifar da duniyar nan gabaki ɗaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana faɗa Jibrilu yana da fuka-fuki guda 600 ba? Ɗaya in ya buɗe a cikin fuka-fukan shi 600, ɗaya zai yi saddin tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, ɗaya fufuke. Mai irin wannan shine zai zo da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da sauran mala'iku tawaga tawaga, amma su kashe mutum 70? A'a, ba sun sauko ba ne don su yi yaƙi, sun zo ne don su yi bishara kawai. Illa bushra lakum walitatma'inna qulubukum bihi waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Ita nasara ta Allah ce kawai. Dan me aka sauko da mala'iku? Su yi bishara wa muminai, su ƙara sanya musu sabati kadai. Idan kana ɗan jin tsoro, sai ka kana tafiya kai kadai, kana ɗan jin washa da tsoro, sai ka ji wani a bayanka, wani abokin tafiya shi ma irin ka, sai ka ɗan samu me? Ka ɗan samu nutsuwa. To wannan ko da ko lokacin da kake tafiya ba abin da zai same ka, amma in ka ji wani tare da kai zai ƙara maka ƙarfin gwiwa. Shine shi yasa Shehu radiyallahu anhu da ya kalli ayoyin maganan saukan mala'iku a Badar, sai ya haɗe yayi talhisin ma'anar duk gabaki ɗaya a cikin baiti ɗaya. Yace bi khamsati alafin atauhu, amma sai ce mi bisharatan wa nasiruhu maulal baraya wa qad kafa. Gaba ɗaya talhisin abin kenan. Allah ya ƙarfafi, ya yi imdadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Badar da me? Da mala'iku 5,000. Sai shi ce ba yaƙi suka zo yi ba, bisharatan kawai sun zo su yi bishara ne cewa kuna da nasara, ba abin da zai same ku, kuna da nasara. Da ƙarancin nan naku ma za ku karkashe har mutum 70, ku kama wasu, kuna da nasara. Don haka sun zo bishara ne, amma ba sun zo su taimaki Annabi Muhammadu ba. Ka san Annabi Muhammadu waye mai taimakon shi? Wa nasiruhu maulal baraya, ubangijin halitta shine mai taimakon Annabi Muhammad. Shi kuwa wa qad kafa, Allah ya isa ya zama mai taimakon duk wanda zai taimaka. A ya muke da Annabi Ibrahim lokacin da Namarud ya zo zai saka shi a wuta, ba mala'ika ya zo ya tambaye shi ba?
Kana da wata buƙata ne? Ya ce, amma indaka fala. Ni dai Ibrahimu, in miƙa ƙoƙon buƙatata na bara gare ka kai mala'ika Jibrilu, ban buƙata. Sai ce, to ko wurin Allah kuma fa, in ni baka buƙatan taimako na, yanzu fa kana cikin halin buƙatan taimako, ba za ka nema wurin Allah ba? Sai ce, in zan nema wurin Allah sai na sa ka tsani ne? Shi Allah ba ya san halin da nake ciki ba? Ai sanin halin da nake ciki ya wadatar da ni sai na tambaya Ubangiji na ya taimake ni. Ka lura, idan har Annabi Ibrahim alaihi salam a irin wannan halin ya ce baya buƙatar taimakon kowa sai na Allah, ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai buƙaci taimakon ko mala'ika ɗaya ba. Da haka al'ummar musulmi, babban darasin da nake so mu kalle shi a nan shine rahmaniyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Addinin manzan Allah addini ne na rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo dan ya kai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ya zo dan ya zama dalilin azabtar wani ba. Ba Alqur'ani ya faɗa mana ba, shi kanshi amani ne, aminci ne daga yi wa wani azaba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ya Rasulullah, matuƙar kana a cikin al'umma, kana qaidil hayati, Allah ba zai wa al'umma azaba ba. Ashe wanda ya zama samuwar shi kaɗai a cikin al'umma aminci ne daga azaba, ashe ba zai zama kuma dalilin karkashe wasu ba. To sai wani ya ce, to me yasa yin haka da aka kashe mutum 70 a cikin su? Ai da bai kamata a kashe ko ɗaya ba. Sai mu ce maka ita rayuwar duniya gaba ɗaya mutane guda biyu ne a cikinta, daga mugu sai na kirki. Shi mutumin kirki kullum kullum in ya samu dama to kowa zai zauna lafiya ya ji daɗi. Mutumin banza mugu kullum in ya samu dama kowa zai shiga cikin tashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo lokacin da miyagu ne suka cinye duniya, kashe mutum ba bakin komai yake ba, ƙwace dukiyan shi, abubuwa na jahala da abubuwa da munana. A lokacin masu wannan su ne masu ƙarfi. Don haka shi kuma mutumin da ya zama mugu irin haka, babu yadda za a yi a iya amintar da shi ko kuma a iya fita daga sharrin shi sai lokacin da ya gane an fi ƙarfin shi. Shi ya sanya ƙila idan mun fahimci wannan ɗan isharar da nake yi, za mu gane ma'anan Shehu radiyallahu anhu a cikin diwani da yake cewa a ubaidun faqirun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala li'anna an-nabiyya al-hashimi ad-dahr ma ghaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Yace Shehu Ibrahim yana ce ni fa duk yawon da nake a duniya na yawo ne alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala ko wal muzna a wani nuskha bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadid misala. Yace duk na yi wannan dan in nemi yardan Allah ya taimake ni in iya taimakon addini. Zamanin da nake rayuwa a cikin shi in samar musu, in nuna musu, in bayyana musu wani sabon samful na da'awa zuwa ga Allah wanda ya daidai da wannan zamanin. Sai ce amma ni ban zo don in yaƙi kowa ba, ban zo don in yaƙi kowa ba, don Annabi Muhammadu ma bai yaƙi kowa ba. Idan aka kalli wannan, wani sai ya ce ya Shehu Ibrahim zai ce Annabi Muhammadu bai yaƙi kowa ba, bayan ko ba yadda za a yi tarihin manzo Allah a ƙare ba a faɗi yaƙe-yaƙe ba. An yi yaƙi kaza, an yi yaƙi kaza, an yi yaƙi kaza, wani yaƙin Annabi ya je, wani yaƙin bai je ba ya tura. Shi Ibrahim ce a'a, duk wannan ba yaƙi sunan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sadda udwanan wa radda dalala, ya zo ya iske zalunci sai ya katange zalunci, ya hana shi ta'addi, ya hana shi zarcewa. Iya wanda aka yi a baya to daga yanzu an ja layi za a bari, ya ja wa zalunci layi ne. Shi ku azzalumi ba za ka taɓa iya ja masa layi ba sai lokacin da ya san kafi ƙarfin shi.
Mu sa misali mana da abin da ya faru da Algawar bin al-Haris. Kafiri ne. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun dawo daga wani tafiya, an tsaya wani wuri za a huta, duk sahabbai sun kakkama inda za su tsaya ƙarƙashin wasu 'yan inuwoyi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sai ya koma ƙarƙashin wata itaciya yake shingida shi ɗaya sallallahu alaihi wasallam, nesa da inda sahabbai. Algawar ibn al-Haris sai ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, sai ya lallabo. Ya zata sai na Rasulullah yana bacci, bai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bacci yake ba, yana cewa dai tanamu ko a ainaya wala yanamu qalbi, idanuna dai suna bacci amma zuciyan baya bacci. Sai ya zo sai ya riƙe takobin shi, ya riƙe takobin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya ga ya riƙe, sai ya dadda'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tashi. Sai manzon Allah ya tashi. Kafiri da takobi a hannu tsirara, ya ce wa kafirin nan, to Muhammadu, ya ce kafirin ya ce sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce to Muhammadu, yanzu ga ni ga kamu biyu kawai da makami a hannuna, ina wane da wane da wanan nan da suke kare ka, suke baka kariya, kana bana abin da kake so, yau fa ga ni ga ka babu su. Kaji kafiri shi a zaton shi wai waɗannan sahabban su suke kare manzan Allah. Ya manta mafi shaja'ar sahabbai, ko in ce ɗaya daga cikin su, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, yana cewa wa inna ko wa in kunna idza hamiyal watisu nattaqi bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Duk jarumta ne da kake ji, wallahi idan aka shiga daga yaƙi fa yayi zafi ya turnike, wanda yafi kowa jarumta shi za ga ya burko da gudu ya laɓe bayan manzon Allah. Ashe ba su suke ba annabi kariya ba, shine yake ba su kariya sallallahu alaihi wasallam. Kafiri bai sani ba, sai yake ce ina masu baka kariyan nan? Sai ce to ai ni mai bani kariya Allah ne daman, ba wani ba. Sai ce to yau zaka san Allah ba zai kare ka ba a hannuna. Wai shi yana ganin makami gare shi. Manzo Allah ce zaka ga Allah yana kare ni kuwa. Faɗin wannan sai ya ji wata sadma kaman shokin ya kada shi, takobi ya fada hannun shi, manzan Allah ya riƙe. Sai ce to kaga Allah na ko? To kai kuma yanzu wane ne mai kare ka? Sai ce tausayinka da yafiyarka da rahamarka. Sai ce to je ka, je ka. Sai tafi. Da ya koma garinsu, abin da ya tara mutane ce ku zo, ku zo, ku zo. Da suka taru yake ce musu ataitukum min indi khairin nasi. Kun ganni nan yanzu? Kun san daga ina nake? Suka ce ba mu sani ba. Yace na zo muku daga wurin wanda duk a cikin mutane ba wanda ya kai shi alkhairi. Kai yanzu ka isa ka gaya ga wasu akwai wanda ya fi annabi alkhairi ya yadda? Dan da ni ne ta faru da shi, da ni muka yi haka, Allah ya taimake ni na riƙe makamin wannan, kana zaton zan bar shi? To ko kai ma ba za ka bar shi ba. Amma manzo Allah me yayi? Ta je ka sallallahu alaihi wasallam. Me nake son faɗa? Azzalumi ba zai taɓa sallamawa ba sai ya ga an fi ƙarfin shi. Kana zaton a yanzu gaurasu da ya sallama ya riƙa ba da haƙuri, ka san me dalili? Sani yayi yanzu an fi ƙarfin shi. To duk wanda yake azzalumi, katanga ake jan layi ake, ba zai kuma layin ba zai jawo ba sai ya gane an fi ƙarfin shi. To abin da manzo Allah ya na wannan yaƙe-yaƙen da kafirai, yana so ya tsaidar da zaluncinsu, amma idan har sun gane suna da sauran ƙarfi, dan annabi ya ce su bari, ba za su bari ba. To da haka bari yanzu ya yarda a fito a buga. Lokacin da suka nuna suka gane babu wani ƙarfi da suke da shi, to yanzu ƙarfi ya zama nawa? Na manzan Allah. To yanzu duniya za ta zauna lafiya. Shi yasa tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa daula, to sai zama da duniya ta zauna lafiya. Yanzu ma da kake gani ana ta fama da fitintunu, zaka iske koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka bari aka shiga wani abin, shi yasa aka kama rishin zaman lafiyan da ake yi yanzu. Yanzu misali, dan Allah, masu kashe mutane suna ƙwace dukiyarsu, da za su zo su koma koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa Kisan kai, kashe kowa ne, kowane mai rai ba da haƙi ba, a kashe kowane mai rai ba da haƙi ba, haramun ne. Sai suka yarda haramun ne, Annabi ya ce haramun ne. Don haka tunda Annabi ya ce haramun ne, ya ce a bari, sai muka bari. Don Allah za su ƙara kashe wani? Ashe duk ran da kaga an kashe wani, an bar koyarwar Annabi Muhammadu ne. Idan ƙwace dukiyanka aka yi, sai da aka bar koyarwar manzo Allah da ya ce kar a saci dukiyan kowa. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a matsayin shi na rahmatun ar-rahmatul muhdat, a matsayin shi na al-mab'us rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba zai yaki kowa ba, ba zai kashe kowa ba, dan tashi ran kowa ba zai salwanta ba. Duk wanda kaga ya mutu, to ya zama virus ne a cikin al'umma, sai an rabu da shi don sauran al'umma su zauna lafiya. Kamar dai la ƙaddar Allah, yanda idan wani ya samu cuta a gabar shi, gabar nan take ansa kowane kalan magani, to sai likita ya yanke ta. Ba an yanke ta ba ne, shi mai ita da kanshi zai yadda a yanke, ba an yanke ta ba ne dan baya santa, a'a, dole ce saboda sauran gabbai su zauna lafiya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan rahamar da dukkanmu gaba ɗaya, ba mu ba, dukkan abin halitta a cikin wannan rahamar yake kai kawo ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A da ƙarshe, ta'aliki na ƙarshe da zan yi akan abin da na ji Malam Abba ya faɗa lokacin gabatarwa, cewa a wannan maulidin ya ce kamar shi ne karo na farko da aka tanadi wani abu na tallafi ko ga marasa ƙarfi da kuma kai gudunmuwa asibitoci. Wannan abun shi ne maulidi a aikace. Ana ta faɗa mana daman babban abin da ake so idan aka zo wurin maulidi, a caza zuciya, a ƙara sa karsashi da nishaɗi da jin zancen manzan Allah. Shi yasa a wuraren maulidai, yadda Shehu radiyallahu anhu ke yin maulidi, idan an yi jawabi, an yi jawabi, sai a tsaya a yi kasida, saboda kasida tana ƙara sa nishaɗi. Sai a tsaya a karanta Alburda ko Hamziya. To kamar shine abin da sha'iran mu suke yi yanzu. In aka yi, aka yi, sai a tada wani zakiru ko wani sha'iri, sai ya ƙara. Abin da ake so, duk wanda ya zo wurin maulidi ya tafi yana dariya, ya tafi cikin fara'a. In ma yana da wani ɗan guntun damuwa, a filin maulidi ya ji ya manta. Kuma wallahi yana faruwa fa. Mutum musamman a wannan yanayin da ake ciki na amul usra, zan ce mata ko ne ne, kar ka yi mamaki, kila wani a wunin yau bai iya kawo cefa ne gidan shi ba, kuma yana da iyali. Haka dai aka yi 'yan dubaru a daren. Amma wallahi in masoyin manzo Allah ne, dare yayyajin ana sautin maulidi yana tashi, sai ya taho. Wallahi aka fara ba da labarin manzo Allah, ana kasidu, ana nishadi, wallahi wallahi ina rantsuwa ko ba na kafara akan rantsuwan nan, da yawa sukan manta ɗazu fa sun baro gida ba a ci abincin dare ba, wallahi, saboda nishaɗin da ake samu wajen maulidin manzon Allah. To duk wannan bayan shi, bayan wannan nishaɗin, sako na gaba shine koyi da halayen manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya yabi Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani, amma mafi abin da ake ambatawa cikin yaban da Allah yawa manzan Allah, wata aya ce aka fi kawowa. A Maulana ya faɗi baitin nan kafin ya sauka, yake cewa ayarumu makhluqun aka ba'da ma athna ala akhlaqikal khallaqu. Mu tambayi kanmu, wannan mai baitin da wace aya yake istinasi? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ina so in ce ma manzo Allah gabaki ɗaya dukkanin shi yabo ne, amma Allah tabaraka wa ta'ala a wannan ayar sai ya faɗi wani abu. Ka san me dalilin da yasa aka keɓanci wannan abin da ambato? Ana so a jawo hankalin masoya manzo Allah su dawo kan wannan gabar, shine akhlaq.
Akhlaq, sai Allah ya yabi halayen manzan Allah. Yes, Allah ya yabi annabi ta kowace fuska, ya yabe shi wajen zance, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Ya yabi a ganin manzan Allah, ma zagal basar wa ma tsaga. Ya yabi hannun manzan Allah, ko in ce a jimalce ya mai da aikin annabi ma aikin shi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, da sauran irin wannan. Amma wa innaka la'ala khuluqin azim, ɗabi'u, ɗabi'u. Me wannan aya take kiran mu gare shi? Al'ummar musulmi, kar ka zo wajen maulidi ka ji an ba da labarin manzan Allah da halayen shi, sai mu ƙare a jin daɗin kaɗai da karsashi. Bayan wannan ana so mime mu yi aiki, mu yi koyi da ɗabi'un manzan Allah. An ce annabi mai haƙuri ne, an ba mu labarin irin haƙurin manzan Allah a filin maulidi, mun ji daɗi, mun yi ta mamaki. To abinda ake so, kai ɗin da kake magana, da ake magana da kai, kana jin daɗi akan manzan Allah da haƙurin shi, ana so fa kasancewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Koyin mu yana cikin sayyidina rasulullahi. Sai aka ce maka to manzan Allah mai haƙuri ne, da Allah mai ake so yanzu kai? Ka zo mai haƙuri. To don haka in ma da baka da haƙuri, daga yau ranar maulidin nan ka ɗau niyya. Ta ya za mu gane haƙuri? Cikin ma'amala. An cutar da kai, ka kau da kai. Ka tuna dai duk cutarwar da aka ma, an wa sayyidina rasulullahi wadda tafi wannan. Da labarin yi tambaya, ɗan maula, ai an san 'yan maula ko? Idan sun je gidan wanda za su wa maulaya suke yi? Za ka ga an je an samu ɗan wuri an raɓe, ladabi, girmamawa. Ƙila ma idan aka je wani zai yi sabko tun da safe, kar Alaji ya fita fa kafin in je, sai ya je yana gama sallar asuba. Amma Alaji kila ma bai shirya fitowa ba sai ƙarfe 10. Ya aika gida ce a ce masa yi maza ya fito, yana jiran shi. Dan maula ne fa, yana nan zaune, yana nan, hadari zai taso. Da ya ga ana walƙiya, ka san ba tunanin komawa gida ke ba, kuma baya tuno fala Alaji, sai fara dubawa unguwar akwai wani ƙofar gida mai baranda ko wata bedi dalbejiya mai dan duhu duhu, wai ko da ruwa ya sauko yana da inda zai fake, amma dai ba zai bar ƙofar gida Alaji ba, lallabawa ake. Dala sai da tun da ƙarfe 6 yana ƙofar gida Alaji sai ƙarfe 10, awa nawa? Dala idan Alaji ya fito zai fada shi da fada, tun ƙarfe 6 nake nan ina jiran ka. Sai taso yana bi, barka da fito Alaji, barka dai, an samu an fito ba. Ina dai kwatanta ɗabi'ar ɗan maula. Ka san wa ake wa maula ake masa haka? Ba Annabi Muhammadu ba ne. Bari ka ji yadda ake wa Annabi maula, ka tambayi kanka za a iya maka irinta? In an ma irinta, me zai bi baya? Wani ya taho, hadisin Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, ya zo wurin manzon Allah. Annabi yana tare da sahabbai ana tafiya, ya biyo ta bayan annabi. Wani kafiri ne fa, kafiri dan maula, ba ma addini ɗaya ba fa kenan, kafiri. Da ya zo sai kama gyabto mayafin manzan Allah wanda ya yafa ta baya, ya kama ya shaƙe. Kaji nau'in maula shi ya shaƙe. Sai na Anas ibn Malik ya ce har sai da muka kwancin shaƙar da yawa sai na Rasulullahi a wuyan shi. Ka san me zo yi maula? Wai ya zo a bashi wani abu, ba sallama fa. Ka taɓa ganin ɗan maular da aka wa haka? Dan Allah, mai maular da aka wa haka, wanda aka zo roƙo wurin shi, da yayi wannan shaƙar ba haka ya tsaya ba, sai yi magana da gilza da walakantarwa, ya ce na zo ka bani daga dukiyar Allah. Wai yana so yi wa annabi gori ma, dukiyar ma fa ba tashi bace ma ba, ta Allah ce. Na zo ka bani daga dukiyar Allah. Yana so nuna annabi ma bai da komai kenan. Kaji nau'i na biyu na gaskanci. Sai ya kawo wani abu Ba dan da karatu ne muke yi ba, ba zai faɗo ba. Sai ce tunda dukiyar ba ta mahaifinka ba ce. Haka ya faɗa, ba zagi ba ne wannan? Ka ji abu guda uku, wai ɗan maula ne fa wannan, kuma ma ɗan maulan nan kafiri. Dan Allah ka sawwara, wani mutum ne za a iya wa haka yi haƙuri? Sahabbai sun taso cikin damuwa, ka sani dai, ba dan da annabi ya yi magana ba. Wannan fa mutumin ya san sahabban nan in annabi ya ba da dama su cinye naman shi tsoka tsoka, wallahi za su cinye, wallahi za su cinye. Amma me annabi ya ce da suka taso? Sai ce ku ƙyale shi. Kuma ya ce a nema abin da yake buƙata na dukiya a bashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah, tun da kake a duniya kana zaton ka taɓa jin tarihin wani haƙuri irin wannan da aka taɓa yi a doron ƙasa? Wallahi ko ba za a taɓa irin shi ba har a tashi a kiyama. To abin da ya sa a matsayinka na ɗan maulidi, sai ka zo wurin maulidi ka ji Annabi Muhammadu an taɓa masa wata izaya irin wannan ya saka da alkhairi. To kai in wani ya zo ya cutar da kai, ka tuna cutarwar da aka mata kai rabin rabin wannan ne, kuma kila ma dan uwanka ne musulmi ya ma wannan cutar. Dan me ba za ka yi haƙuri ba? Ka gwada ma daga ɗabi'ar manzan Allah na haƙuri, ka yi haƙuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, an zo an ba da labarin irin kyautar shi. Shine mutumin da ake in kunna lanaral hilala thumma hilala thumma hilala wa ma uqida fi baiti rasulillahi sallallahu fi baitin min biyuti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam narun. Muna yin wata 3 ba a hura wuta a gidan manzan Allah ba, ma'ana ba a yi girki ba. A irin wannan yanayin aka kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama buhu 30 na dabino, buhu 30. Ya kirawo Bilalu, ya ce Bilalu, a ɗau wannan dabinon a kai gidan wane, a ɗau wannan a kai gidan wane. Ya fara rabawa. Bilal ya san abu guda biyu, ya san abu guda biyu a lokacin. Ya san gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai na abinci, ya kuma san tunda annabi ya fara wannan zai raba duka ne. Da haka sai ya diba wani buhu ɗaya mai kyau sai ya shiga da shi cikin gidan sayyidina Rasulullahi. Haka ko aka yi, akai wannan gidan, akai wannan gidan wane, akai wannan gidan wane, sai da aka ba da 29. Annabi sai ya ce a ɗauko a kai kuma gidan wane. Sai Bilal ya ce ai ya ƙare ya Rasulullah. Sai ce a bai ƙare ba, yana lissafawa. 30 aka kawo, 29 da bayar, ina ɗayan? Sai ce ya Rasulullah, ai an san dai na dai shiga da shi gida. Sai ce kai Bilal, ɗauko ka bayar. Anfiq Bilal, la takhsha min zil arshi iqlalan. Ya ɗauka ya bayar. Ka sawwara wannan a cikin kwakwalwarka. So nawa muna da abincin yau mun ci mun ƙoshi, muna da na gobe, muna da na jibi. Almajiri zai zo gidanmu ya yi bara, mu ce masa haƙuri, kuma har mun rage wanda za mu dafa da safe, mu ce masa haƙuri. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a gidan shi babu na yau babu na gobe, aka kawo ya bayar duka. Ya yi daidai da mu yanzu muna da buhun masara, makocinmu yana neman yadda zai kai ɗan rabin tiya gidan shi a yi wa iyalin shi abincin yau ɗaya, mu hana shi. Anya karatun darasin da aka ɗora mana a wurin maulidi mun aikata shi? A amun deji. To don haka irin abin da su Malam Abba suka yi shine maulidi a aikace. Muna fatan irin wannan yunkurin Allah ya yawaita shi a cikin al'ummar manzan Allah, ya zama duk lokacin da aka shirya maulidi za a tuna waɗansu mutane da za a yi wa wani alkhairin da za su ƙara shaida ana maulidi bayan shaida farko. Sun shaida ana maulidi, sun ga rumfuna, sun ga kujeru, sun ga wuta, kuma ma sun ji ɗan dumus. To an ƙara shaida bayan shaida. Wannan shine maulidi a aikace. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya yawaita irin wannan. Kun dai ji ni ba malami ba ne, sai na zo sai wasu maganganu nake waje-waje.
Abin da yake faruwa, malamai ne a gabana, na rasa me zan faɗa, amma dai ina yi mana fatan alkhairi. Allah ya bar mu cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon yin koyi da abin da ake faɗa mana a filayen maulidai cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manyan bakin mu, shehannan mu da suka zo, muna fatan Allah ya maida su gidajen su lafiya. Domin ma mahalarta da muka zo don mu saurare su, muna fatan Allah ya maida mu gidajen mu lafiya. Kowa Allah ya maida shi gidan shi lafiya. Musamman muna roƙo daga Allah tabaraka wa ta'ala, a jikokin Maulana Sheikh radiyallahu anhu da suka sharrafa mu, zaman su a irin wannan wurin, zaman su a irin wannan wurin alkhairi ne marashin iyaka. Idan har Allah zai kula da wata zuri'a ba dan sun yi komai ba da aka riko mana a tarihin ko a ayar da zan karanta, ba a faɗi wani abu nasu na kansu ba, amma Allah ya kula da su saboda mahaifinsu. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Abuhuma salihan. Mu ba mu ji labari a ayar ma ta faɗi wani abu da su suka yi na nagarta ba. Yanzu salaran babansu ne suke ci. Allah ya kula da su. Amma baka sani, wannan baban nasu salihan waliyi ne daga waliyan zamanin, ba na Annabi Muhammadu ba. Maulan Mushek radiyallahu anhu, zan faɗi wani abu da Maulana Shehu Abdurrazzaqi Kusa, muhimmiyar magana ce zan faɗa wannan, a ji da kyau. Shehu Abdurrazzaqi radiyallahu ta'ala anhu ya taɓa faɗin wata magana. Ba zan faɗi asalin ƙissar tun daga farkon dalilin da ya sa shi ya faɗi maganan ba, amma dai zan tsinki ƙarshenta. Ka san duk babba, duk babba, Allah yana jarabtar shi da wasu mutane wanda su kuma suna ji a ransu in ba su zo suka soki wani a wurin ba, a wurin shi, to su ba za su iya rayuwa ba. Wannan duk wanda Allah ya ɗaga martaba shi ya san haka. Da kayi sama za ka gane akwai waɗansu su ba abin da za su iya zo maka da shi na guzuri sai tsegumin wani ko aibanta wani, azatansu da wannan aibata wannan za su samu gurbi a zuciyanka. To wani ya taɓa samun Maulana Shehu Abdurrazzaqi Kusa radiyallahu anhu, ya zata shi ma irinsu ne. Haka dai fira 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 wani abu ya faru, sai yake ziga Shehu Abdurrazzaqi, yana faɗin wasu yabo akan shi, yana so ya nuna kaman ya fi Shehu Ɗahiru Bauchi. Wasu dai maganganu haka. Shehu Abdurrazzaqi radiyallahu anhu da ya ji wannan sai ce ma wannan mutumin, wane, wai Shehu Ɗahirin nan da kake faɗa wane ne shi? Sai mutumin ya yi mamaki ya ce, Shehu Ɗahir ne baka sani? Ya ce, ni kan ban san shi ba. Sai ce, amma zan yi mamaki, ai ba na zato a duniyar musulunci inda ake magana da Hausa akwai wani musulmi da za a ce Shehu Ɗahir Bauchi bai san shi ba. Sai ce, to Shehu Ɗahir Bauchin da kake mun magana shine wanda kake tunanin duk duniya baka zata akwai wani musulmi Bahaushe da za a ce mai Shehu Ɗahir Bauchi ya zo bai san shi ba? Sai ce eh. Yace shine kake faɗa wannan zancen? Sai ce, wato abin da yasa ina so daman ka zo da wannan amsar da kanka, mutumin da Allah ya wa wata baiwar da babu wani musulmin da za a faɗi sunan shi amma bai san shi ba, da wannan baiwar amma shi za ka riƙa jifa da kalmomi irin kaza. Sai ce, to in kai ka isa ka iya faɗa masa, ni kunne na bai isa ya ji irin shi ba. Ya ce, don haka ina neman afuwa, irin wannan kalmomin kar in ƙara ji. Sai ce, bari ka ji waye Shehu Ɗahiru Bauchi. Sai ce, wallahi dole kafin in faɗi wannan to sai na faɗi ƙila dalilin da ya sa abin ma ya faru, saboda dole rabɗin maganar ita za ta yi rabɗin Wannan abin da Shehu Abdurrazzaq ya faɗa kan Shehu Ɗahiru, shi mutumin irin sharifai ne masu zuwa yawon neman hadiyya. Da ya je wajen Shehu Abdurrazzaq, Shehu ya yi masa wata kyauta ce, ita kyautar ce ta gigita shi. Sai yake so ya nuna cewa ya je wajen Maulana Sheikh Tahir bai samu kamar rabin rabin wannan ba ma. Shine asalin kisan mato, dole sai na faɗa me ya faru. To shine sai ce haɓa ka gani, amma ba kamar Shehu wani ba, ya faɗi Maulana Shehu. Shehu Abdurrazzaq shine ce wane ne Shehu Dahir da kake faɗan nan, ban san shi ba fa. Sai ce to shine har ya ce in kai ka isa, ku sharifai ne, ku kila kun isa ku iya faɗa mu Shehu Dahir wannan, amma ni kunne na bai isa ji ba. To shine sai ya faɗi wannan magana ta ƙarshe da zan faɗa. Sai ya ce wallahi Sharif Shehu Dahiru Bauchi, da duk musulmin duniya, da duk ɗan ɗariƙar duniya, da duk ɗan fairar duniya ya san amfanin da Shehu Dahiru Bauchi yake masa, to da kowane musulmi ɗan ɗariƙa ɗan faida zai sa wa kanshi wani haraji da zai riƙa fuddawa yana aika mashi Shehu Dahiru Bauchi hadiya, ba ya zauna ya jira Shehu Dahiru Bauchi ya ɗau wani abu ya bashi ba. Dalilin wannan kissar kaɗai ina so in nuna tunatar da mu, in har wani mutum waliyi a zamanin Banu Isra'ila zai yi wa Allah wata hidima, Allah ya kula da zuri'ar shi kawai sababin wa kana abuhuma saliha. Kamar da na faɗa, ba mu ji ayar ta faɗi su mi suka yi na nagarta ba, kawai nagartar babansu aka faɗa. To balle waliyi na zamanin Annabi Muhammad, waliyi ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, waliyi halifan Shehu Bara radiyallahu ta'ala anhu. Kuma ƙari akan wannan, wannan zuri'ar tashi, kamar da Shehu Abdurrazzaq yake faɗa cikin yaban Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ce izamiyun isamiyun shariful asli barhamu. Wato wannan zuri'ar na Shehu Ɗahir radiyallahu ta'ala anhu, ka kaddara ba Shehu Ɗahir ne babansu ko kakansu ba, baiwar da Allah ya musu na haddace Alƙur'ani da ilimai, ko da babansu da kakansu ba Shehu Ɗahir Bauchi ba ne, su sun zama wani abu, su akan kansu sun zama wani abu. To kuma ko su ba su zama komai ba, babansu da kakansu ya zama wani abu. Kaga falala guda biyu, Majma'ul Bahrain kenan. To idan Allah ya albarkaci mazauni da irinsu, muna da kyautata zaton inda zikir salihina tatanazzalur rahma. Irin waɗannan salihan bayan ambatansu kawai ake, Allah ya saukar da rahama. Da Allah idan in ana ambatansu rahama yana sauka, jira kake a ce maka in sun zo ma rahaman na sauka? Ai an yi baboci waya ambatansu ma fa rahama take sauka, to ya zatanka in sun zo? To muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da albarkansu, Allah ya ƙara mu shi lafiya, ya tsawaita mana kwanakin shi, ya ba mu albarkan shi, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda suka shirya wannan mazauni, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ta maimaita mana baɗin baɗaɗa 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 ba iyaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.